Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da wasu suka zo suka roƙe shi, kwasuwa ya dinga ba su, ya dinga miƙawa, ya dinga miƙawa, sai da duk abin da ke gidansa ya ƙare. Sai ce, jama'a ku tsaya ku ji, na dai baku kun samu ko? Ya ce to kun ga mutum ya kame bai roƙon mutane daraja ne a gare shi. Ya ce ba wani abu da ke hannu face zan baku shi, ba matsala ba ne ko ba ku roƙa ba. Saboda akwai ran da aka idar da asubahi ya shiga gida a tsorace, kai ka ce mutuwa aka yi masa. Ya fito da dukiya ya raba ma jama'a. Me ya faru? Ya ce ta kwana ne a gidana, na ji tsoron kar ta yin wani na da buƙata ba a bashi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. To haka ya faɗa, ya ce ɗayan ku ya ɗauki igiya ya tafi cikin daji ya yi ciyawa ko ya itace, ya ɗauro a kafaɗansa, ya shigo gari ya siyar, ya fi masa alkhairi fiye da je yana roƙon mutane ko sun bashi ko sun hana shi, ko su bashi ko su hana shi, ya je ya wance ya fi masa alkhairi. Wannan kuma babi ne zaman kansa da za mu zo kan matasa akan shawarwarin dole ku tashi ku yi sana'a, dole ku tashi ku yi ilimi, dole ku tsaya da ƙafafuwanku har wasu su jingina da ku, ba ku tsaya ana ribatan lokacinku da ƙarfinku ana gamawa da rayuwanku sanda ake buƙatan ku kuma ku kasa ba da komai ba, ba zai yiwu ba.